To ‘yan uwana mata, a yau za mu tattauna akan wannan abin, wato shi kissa, irin yadda ya kamata mu dinga tarairayan mazajenmu da su. Duka zamantakewar rayuwar aure ba za ta yiwu ba sai da kissa. Idan aka ce kissa, ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kissa ta kasu kashi biyu: akwai kissa mai kyau, akwai kissa mara kyau. Mara kyau ita ce ta shirya tuggu da makirci, kishiya ta kulla wa kishiyarta shari, ko idan ta daidaici ta gama girki ta je ta tsuga mata gishiri ko yaji ko kananzir, mace ta shiga tsakanin ɗan miji da mijinta ta cikin dabara, ko mace ta shiga tsakanin mijinta da iyayensa da makamantansu. Wannan kissa mara kyau, sai dai mu ce tur da ita. Allah ya ganar da masu irin wannan kissa. Amma kissa mai kyau ita ce kulawa da mai gida da tarairayansa kamar kwai. Ga rabe-raben kissa mai kyau: kissar magana, kissar tafiya, kissar kwalliya, kissar iya abinci, kissar tsafta, kissar kallo, kissar shagwaba, kissar kwanciya, kissar kula da jikin mai gida. Su ma kowanne zan ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya na yi bayani a kansa. Kissar magana: idan zaki magana da mijinki, ki kasance cikin nutsuwa da tauna maganar da zaki faɗa masa. Ki faɗe ta don gudun faɗa masa maganar da ba zai ji daɗin ta ba ko kuma ta ɓata masa rai. Ki dinga magana cikin sigan jan hankali, kar ki dinga buɗe masa murya lokaci guda. Ki dinga sarrafa muryanki kala-kala, wani lokaci ki maƙe ta, wani lokaci ki ɗan buɗe ta, wani lokaci ki dinga yi a hankali kamar ba kya son magana. Wata rana kuma idan kina son faɗa masa magana mai daɗi ko ta soyayya, ki ce sai ya baki kunnensa, sai ki raɗa masa. Kisar tafiya: idan zaki yi tafiya kuma ki tabbatar yana gurin ko yana kallon ki daga inda yake, ki dinga tafiyar da za ta ɗauke masa hankali zuwa gare ki. Misali, ki dinga tafiya a hankali kamar ba kya son taka ƙasa. Wani lokacin ki dinga tafiya kina kararraya, kina ɗan jujjuyawa jikinki. Wani lokacin kuma sauri sauri zaki dinga kina juya mazaunanki. Idan ta gaba yake kallon ki, ki san yadda zaki ɗan dinga girgiza kirjinki cikin hikima, ba ta sigan da zai gane ba. Amma fa mijinki kaɗai zaki dinga irin wannan kalan kakar tafiyar. To yan uwa, ku kasance da Hasken Ma'aurata domin jin wannan kissar, ku kuma kasance tare da Aisha Jebi mu haɗu a kissar kwalliya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.